Malam Hamisu Isa Sharifai, ka ji abin da Comrade Salihu ya faɗa a matsayinsa shi na wato ƙwararre a fannin tsaro, har yake ma ba wa gwamnati shawarwari na irin abubuwa ko reinforcement ko ake cewa da kalmar da Turanci ta ɗan kubuce mu, da za a ƙara ƙarfi da ƙaimi wajen ganin an kawo ƙarshe ko an daƙile wannan harka ta tsaro. Me za ka ce dangane da wannan bayani nashi?
To, wannan harka ta tsaro abu ne da ike ya addabi kowa. Tun ana ganin ga hanya an ɗauko za a yi maganinsa, to yanzu kuma lamarin ya zo kamar ma za a ce hukumomin tsaron sun gaza.
Wato ana kukan targaɗe kenan sai kuma karaya ta faru.
Sai karaya. To, kamar yadda ake cewa wai da yadda kika faɗa kai cewa wai baƙo yana bayan gari, ai baƙo yanzu gashi ma a cikin gari, a tsakiyar gari. Kamar yadda kika faɗa, yanzu cikin garin nan yadda ake yan daba da masu ƙwacen waya. Aikin ganin wannan shi kansa wani sabon tsari ne, domin abin ya zama hawa uku. A cikin gari kana fama da masu ƙwacen waya, kana fama da 'yan daba. A waje can kana bayan gari kana da 'yan dabar daji masu ɗiban mutane da lakura ɗin nan da sauransu, can kuma ga ka da 'yan Boko Haram.
Sara suka.
Wannan bala'in ya wuce misali.
Gaskiyar magana.
Gwamnonin kuka suke yanzu. Gashi shi yadda ya gaya mana, gwamnan Borno ya ce abin ya kusa ya fi ƙarfinsa. Na Katsina abin da ya faɗa kenan kwanan nan. To sai ki ga gaba ɗaya tsarinmu na harkar tsaro da sojoji da 'yan sanda ba daidai yake ba, sai an sake yadda ake Yadda ake hangen za a yi maganin Boko Haram, shi ma sai an sake.
Sabon lale.
Boko Haram, na faɗa, na sha faɗa, ba fa magana ce ta gardawa sun taru sun yi ƙarfi suna da bindiga sosai abu aba ce da Amurka da Faransa suka shirya, aka zo aka dasa mana, kuma har yanzu suke ci gaba da tafiya. Ban san dalilin da yasa gwamnati ba za ta gaya Amerika ba, ba za ta gaya Faransa ba. Me yasa ba za a caje su ba, a kirawo ambasadojinsu a yi musu magana, ya aka yi haka? Kuma shekarun baya ko 2023 ko da 22 an kama mutane a abin nan a Kuwait. Kuwait ne ko inda aka kama mutane mutum huɗu waɗanda suke aiko da kuɗi Najeriya, wanda ake bi ta kan masu POS a raba 'yan Boko Haram. Waɗannan mutane an musu shari'a, an ɗaure su a can. Sannan sun hukumar ƙasar ta yi list na waɗanda suke karɓar wannan kuɗi a Najeriya, an haɗo an turo da shi nan. Tun da aka turo gwamnati ba a faɗi sunan kowa ba, kuma har an kakkama mutane duk kaga ba kowa an saki. To idan harkar nan ta leƙen asiri ce da sauran abubuwa, to yaya za ka ce wai kawai soja da ɗan sanda su maganinsa? Ai dole sai ka bi can tushe ka gano bakin zaren. Kamar yadda wannan sabon shugaban America Donald Trump ya faɗa, kuɗaɗe da yake da USAID take bawa, wannan babbar hukuma ta America wadda take raba kuɗaɗe na taimako da sauransu. To kama abin ai hawa biyu ne: suna bayawa da hannun dama na gudunmawa, sannan da hannun hagu suna kawo wanda zai rusa ku, ya lalata muku ƙasa, ya haɗa fitina.
Ya gurɓata.
Duk waɗannan rikice-rikice na ƙabilu, na ƙabilanci, na addini da irin wannan Boko Haram ɗin, duk da irin wannan kuɗin ake yi. Kuma sannan sai ka zo ka ce za ka yi yaƙin da soja, kai kamar yadda Buhari ya so jiragen sama ya so, wa za ka yaƙi Boko Haram da abin nan, ko ɗan dawan daji ka yaƙe shi da Air Force? Ai ba haka lamarin yake ba. Ni na gani ya kamata dai inda gaske gwamnati take yi, ta zauna ta sake tsari, a sake tunani yaya tsarin na tsarin tsaron ƙasar nan zai zama.
Sabon lale. Zai kasance.
Amma ba za ta yiwu ba haka kawai daga Fulani masu kiwo zuwa 'yan Boko Haram waɗanda ana ganin gardawa ne, wanda duk ƙarya ne lamarin nan.
A'a, to nawa aka kamo waɗanda suke ba 'yan ƙabilun namu ba, ba musulman ba, da hannu dumu-dumu?
Yawwa. Ko a irin ƙasashen Laraba yanzu kwanan nan a Libya aka kama wani Bayahude, liman ne aka yake limanci yake a ƙasar da wani suna Abu ko wane ne, amma sai da aka bincika sai gashi sunansa Ephraim, kuma Bayahude ne. To haka suke kudunduno abubuwa su zo su dasa mana mu rasa yadda za mu da shi. To amma magana ita ce, wai me yasa shugabanninmu ba sa iya ganewa su san cewa tafiya inda ridididi ba zai ba? Muna da hukumomi kamar intelligence agencies ɗin nan, kamar su DSS ɗin nan, kamar su kansu CID da Bureau of Intelligence.
Ai waɗannan su ne za su zauna su tsara maka yadda za ka fita daga wannan irin makircin. Harkan makirci ba daidai take da ta yaƙi ba. Sojoji an yi su ne in za ka yaƙi ƙasa da ƙasa.
Haka ne.
Amma irin wannan na tsaro na cikin gida, waɗanda ake biwa ta cikin ofisoshin ambasadoji, waɗanda za su zo su nemi muku daɗin baki lokaci guda kuma suna bunka muku wuta. To fa sai kun bi irin wannan hanyar ta munafunci za ku iya maganin wannan abu. Amma irin wannan abun a ta tura yaran sojoji ana kashewa, sau nawa yaran suna faɗa, sai sun ɗauko hanya za su yi maganin abu sai a ce su tsaya. Saboda daga ciki a cikin shugabannin tsaron namu akwai waɗanda suke an riga an siye su suma aiki taimakawa aiki ya shigo.
Wato corruption ɗin nan dai da ake Hanci da ya shiga cikin kowane ɓangare.
Taimakawa wannan ta'addancin suke yi. Ya za a yi yanzu General Tsiga da aka saki kwanan nan, wanda general general Retired general na soja, aka sace shi har gida, aka zo aka ɗauke shi aka tafi da shi, wai ana cikin ɗan wannan tsukun sai wajen kwana 90 fa.
General na soja. Makura. Haɗin baki.
56.
To, 56 aka zo sai da aka biya wani a wani yarin an ce miliyan 60, a wani babin kuma an ce miliyan 180. To ya ilahi, idan general ba shi da tsaro a kansa, kuma ba shi ne na farko ba, ba shi ne na biyu ba, ba shi ne na uku ba, a Abuja ma an je an kashe general
Sosai da yawa. Da wanda aka jejjefa su a cikin ruwa da wanda za a bi su hanya a yi.
To ya ilahi, idan sojoji manya-manya a whole general bai isa ba, wane ne kuma mu